Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan uwa, barka da zuwa channel ɗin na Bin Malik Crypto and Tech. Idan yau ka fara zuwa, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. A yau mun kawo muku wani sabon hanya ne da aka siye MB mai araha, wanda za ka siye ta ne ta hanyar yadda aka siye ta ₦50 akan naira guda 350, za a baka MB akan ₦50. Sannan kuma za ka iya siyan 1.2 akan naira 150 tsawon wata ɗaya kenan. Ita kuma ta 350, guda 350 ɗin tsawon. Sannan kuma wannan za ka yi amfani da ita ne kawai a iya streaming, domin ba za ka yi amfani da ita a wajen browsing ba da shauransu, amma iya apps ne da kuma yadda za ka je YouTube ka yi amfani da ita a streaming, saboda iya waɗannan abubuwan ake yin amfani da ita. Saboda haka waɗanda suke da buƙatar, waɗanda suke da sha'awar yin kallo a YouTube da shauransu, to gaskiya wannan datar ita ce wacce mafi sauƙi da za ka yi yin amfani da ita domin ka ci moriyarta. Kuma mu ma muna yin amfani da wannan datar domin me? Muna yin amfani da YouTube yadda ya kamata. To kada dai mu ja ku da nisa, kada ka manta ka kalli wannan bidiyon tun daga farko a ƙarshe, sannan kuma ka danna mana subscribing da ka danna mana ƙararrawa, sannan kuma ka yi share. To bari mu fara.
Ka buɗe, abin da za ka yi shine da zarar sai ka taɓa inda ake yin kira, kamar za ka yi saka namba ka yi kira, kana zuwa sai ka saka star 4 star 344#. To kana taɓa wannan sai ka kira layin ka na MTN. Dama wannan tsarin a iya MTN yake yi. Da zarar ka kira, abin da za ka yi shine kuma na gaba shine gashi nan. Idan ba mPulse kake ba, wannan tsarin ba zai yi ba. Saboda haka za ka zo nan ka yi join mPulse. Idan wato layin ka baya kan mPulse, to za ka zo nan ka yi join mPulse. Idan suka yi migrate, idan suka mai da kai mPulse, to sai ka zo sai ka taɓa wannan na biyu. Idan kuma dama kana mPulse, kai tsaye za ka taɓa nan, za ka saka number 2 ɗin nan, special data plan ko mPulse web, to sai ka taɓa send. Da zarar ka tura musu, za su turo ma nan. To abin da za ka yi shine za ka taɓa number 1 ɗin nan. Da zarar ka taɓa number 1 ɗin nan, za ka yi send. To gashi nan kun gani sun turo mana da cewa 350 MB weekly bundle. Ita wannan ta 350 ɗin tsawon sati ɗaya ne, amma ita wannan ta 1.2 tsawon wata ɗaya ne. Saboda haka ya rage ina ka duba ga wacce za ka siya. To mun bari mu duba ta biyu, 1.2 gig ɗin nan guda 1200, sai kai send. Bayan ka sa number 2, to kun gani abin da za su caja shine za su caji ₦150. Kuma da wannan datan ma 1.5 suke bayarwa, yanzu ne suka rage guda 300 akan ₦150 tsawon wata ɗaya. Gashi nan sai ka taɓa proceed kamar yadda kuke gani. Da zarar ka taɓa proceed kamar haka, gashi nan, to zai nuna ma idan kana so yi auto renew, wato da zarar ta ƙare, in dai da kuɗi ko su kwasa su yi maka sabon sub. To amma mu ba shi za mu sai mu saba. Idan kai ba shi za ka yi ba, kai ma sai ka taɓa number 2. Da zarar ka taɓa number 2, to zai turo, sai kai send. Gashi nan, to kun gani abin da suka ce, an samu matsala wajen activation din wannan tsarin. Saboda ne saboda ni yanzu ba yi zan yi, babu kuɗi a layin. Saboda haka mun nuna muku ne kawai. Amma matukar kana da kuɗi, da zarar ka bi wannan process din da muka bi daki daki, to kai ma za ka sayi purchase din wannan data insha Allah. Kuma a ƙarshe wannan datan, magana gaskiya, ta fi amfani a YouTube, domin za ga ta fi fitar da YouTube yadda ya kamata. Amma ragowar website da shauransu, za ga ba kowane website ne ke buɗewa ba. To wannan shine. Idan kai ma abocin YouTube ne, to gaskiya za ka ji daɗin wannan data sosai. Amma idan website za ka dinga shiga da application, to ba kowanne ne yake buɗewa ba, ba kowanne ba ne ba yake buɗewa. Saboda haka kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.